Assalamu alaikum jama'a, domin samun labaran film industry wato Kannywood, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da sanin kalar wainar da ake toyawa a cikin masana'antar da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu daga nan Taskar Al'umma da ke ƙasar Najeriya. Mun gode da jimirin sauraronmu da kuke yi a kullum. Da fatan za a yi sauraro lafiya daga ni da na shirya kuma zan gabatar, Kabir Isa Manga. Alkhairi baya faɗuwa ƙasa banza, in dai dan Allah aka yi da ikilasi kuma a cikin aikin babu riya. Kamar yadda wasu ke aikin alkhairi kuma su rusa shi domin duniya ta san mai suka yi, wanda malamai suka fassara hakan da riya, wacce take cinye kyawawan ayyuka na ɗan adam bai sani ba, domin ko ba komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce riya tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin karmami. Haka aikin riya ke rusa dukkan wani aiki mai kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikinsu za su yi aiki da suke tunanin suna da babban lada a kai, amma sai sun je gaban Allah subhanahu wa ta'ala za su gane tun a duniya suka rusa aikinsu saboda riya. Allah ya fishe mu jin kunyar duniya da kiyama, amin. Irin aikin alkhairin da ake so shine aikin da za ka yi da hannun dama, hannun hagunka bai sani ba. To irin aikin da Allah da manzansa suke so kenan, kuma irinsa suka yi umarni a yi domin samun sakamakon abin da ka shuka a duniya a ranar gobe kiyama, muddin kai irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Labarin da muka samu da ɗumi-ɗuminsa a bakin wanda abin ya faru a gabansa, wato shi ma ya tafi tantancewar ɗaukan aiki a nan jihar Kano, ya ce suna zaune sai ga wata mota ta zo ta faka a gefe, buɗe motar ke da wuya sai ga jarumi Ali Nuhu ya fito ɗauke da wasu takardu a hannunsa. Wani babban DSS, wato ɗan sandar farin kaya da ke ƙasar Najeriya, ya matso suka gaisa da Ali Nuhu, daga bisani suka shiga ofis. Jim kaɗan bayan minti 30 sai gashi ya rako jarumi Ali Nuhu zai tafi. To bayan tafiyar jarumi Ali Nuhu sai ɗaya jami'in yake faɗa wa ɗayan daga cikin ma'aikatansu cewa, ka san wannan da ya fita kuwa? Sai ya ce, eh, ba ɗan fim ba ne? Ya ce eh, shi ne. Shi ne ya ce ya daɗe yana bina akan yadda za a taimaka wa wasu yara 10 don su samu shiga aikinmu, sai yanzu Allah ya yi, shi ne na kira shi ya kawo min list ɗinsu, wato sunayensu su 10. Sai ɗaya jami'in ya ce, Allah sarki, ai da mu haka ake son mutane suke ƙoƙarin taimakawa 'yan uwansu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon yin hakan. Sai ɗayan ya ce gaskiya ne wannan. A binciken da Taskar Al'umma ta yi, ta samu bayanan da ke nuna ƙoƙarin da jarumi Ali Nuhu yake ga masu ƙaramin ƙarfi cikin sirri domin baya son kowa ya sani sai Allahnsa kawai. Kuma an tabbatar mana da cewa sau tari idan zai yi aikin alkhairi baya zuwa da kowa, shi kaɗai yake jan motarsa ya je ya gabatar da aikinsa ya kama gabansa ba tare da kowa ya sani ba, balle a sa abin da yake yi a kafar sadarwa ta zamani. Akwai wani ma'aikaci da ya bayyana mana irin mamakin da Ali Nuhu ya bashi. Wata rana Ya ce shi ma'aikaci ne a hotel ɗin Tahir Guest Palace da ke Kano a Najeriya. Ya ce wata rana ya taso daga aikin yamma, a lokacin da jarumi Ali Nuhu ya fito daga hotel ɗin zai tafi, sai ga wani tsoho ya shawo kwana da lauje na yankan ciyawa da ma ciyawar a kansa. Har Ali Nuhu ya wuce, sai ya yi birki ya faka mota a gefen titi, ya yi min magana da na kira masa dattijon nan da ke tafiya da ciyawa a kansa. Bayan na kira shi ya ce min ya gode, sai na ji jarumin ya ce, "Baba, ina wuni, ya aiki?" Dattijon ya amsa cikin fara'a. Haka dai suka ɗan tattauna, sai na ga jarumi Ali Nuhu ya buɗe mota, ya ɗauko bandir na 'yan 1000 ya raba biyu, ya ba tsohon rabi. Nan take tsohon ya ta faman yi masa addu'a kamar ya yi masa sujjada don murna da farin ciki. In ji wannan ma'aikaci mai bamu labari, domin ya ce shi kansa abin da ya ɗaure masa kai a lokacin da jarumin ya ja motarsa ya yi gaba abinsa ba tare da nuna shi wani ba ne. Wannan shi ne abin da muka iya binciko muku game da jarumin.